Sashen Hausa na muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe tare da Baba Yakubu Makeri muke farin cikin sake kasancewa tare da ku yau Juma'a 14 ga watan Janairu na shekarar 2022. A cikin shirin namu ne yanzu ku ji cewa wasu 'yan kasuwa a jamhuriyar Nijar sun koka kan ci gaba da rufe iyakokin da ƙasar Algeria ta yi, wanda ya haddasa hauhawar farashin kayayyaki. Wasu 'yan Najeriya sun yi kira da hukumomin sojan ƙasar da su sanya wata alama a kayansu domin bambance na jabu da wasu ɓata gari suke amfani da su, bayan da hukumar EFCC ta kama wani janar ɗin soji na bogi. Kamar kowace ranar Juma'a, yau ma Awwal Garba na tafa da rahoto na musamman da kuma labaran wasanni. To amma kafin nan, ga Baba Yakubu da labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Jama'an ƙungiyar tarayyar Turai sun yi Allah wadai da harin kutsen yanar gizo na yau Juma'a kan ƙasar Ukraine, lamarin da ya kai ga rufe gwamnati da dandalin ayyukan yanar gizo na wucin gadi. Kana suka yi alkawari da amfani da ƙungiyar ta EU su taimaka wa ƙasar. Shafukan yanar gizo da ke ɗauke da sako da harsunan Ukraine da Rasha da kuma na Poland sun ce an fitar da wasu bayanan sirri a bainar jama'a. Wani ɓangaren saƙon na cewa, "Ku ji tsoro, ku jira ganin mafi muni. Wannan batu ne da ya shafi rayuwarku ta bara da bana da kuma baɗi." Ma'aikatar sadarwa da kuma yada labarai ta ƙasar Ukraine ta faɗa wa kamfanin dillancin labaran Associated Press cewa babu wata shaida da ke nuna an fitar da bayananta. A cikin wata sanarwa, babban sakataren ƙungiyar NATO Jens Stoltenberg a cikin kakkausar murya ya yi Allah wadai da harin, yana mai cewa ƙwararrun masana harkokin yanar gizo na ƙungiyar suna musayar bayanai da takwarorinsu na Ukraine akan wannan hari na mugunta. Ya ce masana a ƙungiyar ta NATO da ke ƙasar suna nan suna taimakawa hukumomin Ukraine. Ana sa ran wakilan gwamnatin mulkin sojan Myanmar za su kalubalanci halancin kotun ƙasa da ƙasa ta saurari zargin da ake wa ƙasar na aikata kisan ƙare dangi akan 'yan kabilar Rohingya marasa rinjayi a wata sabuwar shari'a da aka fara saurare a ranar 21 ga watan Fabrairu, in ji Anthony Janar ƙasar Gambia wanda ya shigarwa kotu da ƙaran yana faɗawa Reuters a yau Juma'a. An yi wani tsari mai inganci da za a fara sauraren shari'ar a ranar 21 ga watan Fabrairu shekarar 2022, in ji Anthony Janar na Gambia Dauda Jalo. Ya kara da cewa Aung San Suu Kyi da ta jagoranci masu kare ƙasar a sauraren bainar jama'ar na farko a shekarar 2019, amma tun bayan da sojoji suka hambarar da gwamnatinta ne suka fara tura manyan jami'ai suna wakiltar ƙasar. An yi wa sauraren shari'ar tsari da zai baiwa wasu damar bayyana kotun dan kansu, wasu kuma za su shiga kotun ne ta yanar gizo sabili da matakan kariya daga COVID-19. Fiye da 'yan kabilar Rohingya 730,000 ne suka tsere daga Myanmar bayan wani farmaki da sojoji suka kai musu a shekarar 2017, inda aka tilasta musu shiga wasu sansanonin marasa galihu da ke kan iyaka a Bangladesh. Masu bincike na Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce sojojin sun aiwatar da farmakin ne da nufin kisan kare dangi. A yau Juma'a, Koriya ta Kudu ta ba da rahoton cewa Koriya ta Arewa ta kaddamar da makami da ake ganin karin wasu makamai masu linzami ne na ballistic, gwajin makami na uku da Pyongyang ɗin ta yi a cikin wannan sabuwar shekara. Kaddamar wannan zuwa ne sa'o'i bayan kashedin ma'aikatar harkokin wajen Koriya ta Arewa akan ɗaukar tsauraran matakan soja ga takunkuman da Amurka ta ɗora mata game da gwaje-gwajen da ta yi a baya. Ma'aikatar sojan Koriya ta Kudu, wadda ke sa ido sosai akan gwaje-gwajen makaman, ta ce Arewa ta harba wasu makaman ballistic masu cin gajeren zango daga lardin Pyongyang ta Arewa yau da rana. Tun da fari ne dai kamfanin dillancin labaran Japan na Kyodo ya ba da labarin cewa gwajin ya hada da wani makamin ballistic da ya fada a wani yankin gudanar da ayyukan tattalin arzikin Japan. Sai dai ba iya fayyace dalilin da ya sa aka samu saɓani tsakanin rahotannin Japan da Koriya ta Kudu ba. A wannan mako Amurka ta fitar da kakkausar suka fiye da yadda ta saba yi akan harba makaman da Koriya ta Arewa ke yi. Ta kuma kakaba takunkumai na bai ɗaya akan wasu 'yan Koriya ta Arewa guda biyar da ta yi zargin suna taimakawa wajen sayo kayayyaki na shirin makaman Pyongyang. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
A yau Juma'a hukumar kiwon lafiya ta duniya ta WHO ta ce tana ba da shawarar amfani da wasu magunguna guda biyu wurin jinyar COVID-19. Magungunan sun hada ne da baricitinib da kuma sotrovimab. An ba da shawara sosai akan amfani da baricitinib akan masu tsananin fama da COVID-19 ko kuma suke cikin mawuyacin hali, in ji WHO. Ta ce maganin sotrovimab magani ne da ke taimakawa garkuwan jiki. Ana ba da shawarar amfani da shi bisa shara'i akan waɗanda COVID-19 ba ta yi tsanani a kansu ba ko matsakaicin rashin lafiya waɗanda ke cikin haɗarin zuwa asibiti. A hali da ake ciki kuma, Prime Minister Sweden ta kamu da cutar COVID. Mai magana da yawun Magdalena Andersson ya ce gwaji ya tabbatar da ta kamu da cutar bayan gwajin gaggawa. Kana Prime Minister za ta gudanar da ayyukanta ne daga gida. Sweden, kamar sauran ƙasashe da yawa a duniya, tana fuskantar barkewar nau'in Omicron mai saurin yaɗo. Cibiyar sa ido akan coronavirus ta Jami'ar Johns Hopkins ta faɗa da safiyar yau Juma'a cewa ta tattara alƙaluma na mutane miliyan 320 da 500,000 da suka kamu da COVID-19, kana wasu sama da miliyan 5 suka mutu da cutar. Cibiyar ta ce an riga an ba da allurar rigakafi biliyan 9 da miliyan 500.
A gaida Baba Yakubu Makeri da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu buɗe taskar rahotanninmu. Watanni 7 bayan sanar da buɗe iyakokin ƙasashen Nijar da Algeria domin gudanar da kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu, har yanzu iyakar ƙasar Algeria ta kasance a rufe, wanda ya haifar da hauhawar farashin kayan abinci da sauran kayayyaki da ake shigo da su daga Algeria. Daga Agadez, Hamidu Mahmud ya aiko mana da wannan rahoto.
Watanni 7 bayan buɗe iyakokin ƙasashen Algeria da Nijar domin gudanar da kasuwanci a tsakanin al'ummomin ƙasashen biyu, har yanzu iyakar ƙasashen biyu ta kasance a rufe, wanda hakan ya haifar da hauhawar farashin kayan abinci da ake shigo da su daga Algeria. A yayin wata ziyarar aiki da shugaban Nijar Bazoum Muhammad ya kai wa takwaransa na Algeria Abdulaziz Tebboune a watan Yulin shekarar da ta gabata ne, inda suka fitar da sanarwar buɗe iyakokin ƙasashen biyu, lamarin da ya sa a wancan lokacin jama'a Agadez ke murnar buɗe iyakar don samun sauƙi ta fuskar kyautata rayuwar iyalai. To sai dai murnar na nema ta koma ciki, wanda a cewar jama'ar har yanzu ba su ga wani sauyi ba.
Ni sunana Muhammad Sani. An buɗe amma ba mu ga wani canji ba. Farashin kaya hawa ma yake fiye da mada. Mun je Alger can amma ba wani abin da ya canza ba bisa buɗe da an kace. Abubuwa ma in ka doka farashin ya hau ma sosai bisa kamar da. Tunda dai a takardu ne suka ce su an buɗe kimanin wajen watanni 7 da aka ce an buɗe, amma ba abin da ya canza har yanzu.
Sunana Salisu Alasa, ina harakan motoci tsakanin Niger da Alger. Lokacin nan dai muna jin daɗin cewa an buɗe frontier. To kuma wajen wata 7 yanzu mu ga sauyin komi ba, sai abubuwa da suka ƙara cakulewa dai, tunda komi ya sauya dai ba yanda ake tunani ba. Da aka ce an buɗe frontier kuma har na tai ma Alger in kawo mota, kuma da na tai na ga abubuwan kuma ba haka nan ne ba. Gwara da take rufan ma dai kun samun sauƙi farafar akan yanzu.
Wani kiyasi daga 'yan kasuwa na nuni da cewa fiye da kashi 70 cikin 100 na abincin da Agadas ke amfani da shi na fitowa ne daga Algeria, kuma ana fitar da kayayyakin ne ta Algeria ta hanyar Sarande. Aminu Waje, shugaban 'yan kasuwa na jihar Agadez.
Ka ɗauki abincin da muke ci na Agadez, cikin kashi 100 kusan kashi 70 yana fitowa daga wajen Alger ne. To kaga ko alhamdulillah, abincin Alger ba magana Agadez ba kaɗai ake kotawa, a'a, Niger ce gaba ɗaya, kai har da ma makwabtan mu suna ɗauka su daga nan Niger su kai su can. Kayan na yanzu fraud ne ake, kayan na yanzu dai lodi ne ake yi irin da aka saba shi na can kwanan baya. In ma an buɗe ya kai wannan kaya hanzu ana ne da ake ne, ba abin da canza. Kuma kayan nan aka je aka sato su, ko kwance maka aka ɗauko su a fraud, aka zo aka aje, kuma a koma, kuma a je a ɗauko su ana giyo a zo a aje, kuma a koma, sai an tara da haka nan. To yanzu kan a ce maka an cika mota mai ɗaukar tan 60 da tan uku uku ana huɗu daga Alger ana kawo ɗin ana ajiya, ai ba yau ba ne. Farashi a Hausa ma su yi kuka da lokaci. In ka zo sayan kaya baka samu su ba, da ka samu su dole in ka zo ka azara laɗe sama dan ka samu.
Ƙungiyoyin da ke yaƙi da tsadar rayuwa a gida sun bayyana girman matsalar ta hauhawar farashin kayan abinci. Muhammad Abubakar, shugaban ƙungiyar da ke yaƙi da tsadar rayuwa a Agadez.
Yau a daina jihar Agadez hawan da farashin gadayi na abinci, musamman mai fitowa daga wajen Alger kenan. Al'umma yau sun dogara gare shi, shine abubuwan da ke nan masarufi wanda yake ya zama tono da kullum. In ka duba abubuwan sun kai inda ba su taɓuwa ga talaka.
Yawan ka duba madara da ake sayanta da jikka da 50, jikka kyau ta kai hatta kawo jikka 2. Abinci wanga pâtes alimentaires, ka diba abin jikka 4, jikka da ya kai jikka 6 har jikka 7. Duka abin da ka san dai talaka na amfani shi gobe ya hau.
Jihar Agadez da ke iyaka da ƙasar Algeria da ya kai kilomitar 600 na dogara ne da ɗimbin kayayyakin abincin da ke fitowa daga makwabciyar. So biyu Algeria ke rufe iyakokinta da Nijar, na baya-bayan nan shine wanda ta yi a watan Maris ɗin shekara ta 2020 don hana kwararar cutar corona a ƙasar. Ƙarshen rahoton kenan, Hamid Mahmud, Muryar Amurka, daga birnin Agadez, jamhuriyar Nijar.
A gaida Hamid Mahmud, za mu rufe taskar rahotannin nama a Najeriya, inda hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar ta kama wani mutum da yin sojan gona na soji mai mukamin manjo janar da bindigogi tare da ikirarin shugaba Buhari zai bashi shugaban sojojin ƙasar. Wakilinmu na Legas, Babangida Jibrin, ya aiko mana da ƙarin bayani.
A wata sanarwa da aka raba manema labarai, kakakin hukumar ta EFCC Wilson Uwujaren ya ce mutumin wanda ke sojan gonan manjo janar da sojan Najeriya ya yi karyan cewa shugaban sa Muhammadu Buhari ya gabatar da sunansa a matsayin wanda za a baiwa babban hafsan sojan ƙasar Najeriya. Don haka yana buƙatar kuɗi domin kamun kafa na samun wannan mukami na hafsan hafsoshin sojan ƙasar Najeriya. Ƙoƙarin jin ƙarin bayani daga ofishin hukumar EFCC da ke Lagos ya cira, inda wani jami'in ta ya shaida min cewa da wani karin bayani zai fito ne daga hedkwatar hukumar da ke birnin Abuja. To koya 'yan Najeriya ke kallon irin wannan nau'in salon damfara ko sojan gona? Tambayar kenan da newa Comrade Musa Jika na ƙungiyar Amnesty Support Group.
Yanda muke kallon wannan abu, yanda hukumar EFCC ta ƙasa ta kama wani general, amma kuma general ɗin na soja na ƙarya, mu muna kallon cewa idan aka ci gaba ma da bincika za a samu irin su ma da yawa, wanda kuma har ana zargin shi da ya yi damfara na abin da ya kai miliyan 270. So kaga wannan wani abu ne wanda yake abin yana da ban takaici kuma yana da ban mamaki, saboda yawaitan abin da ake ce ma uniform na sojoji da ya yi, tunda ko gwanjo ka je za ka samu uniform na sojoji. Sannan kuma in ka lura, kusan masu 'yan bindiga daɗi da 'yan ta'adda da sauransu da dai uniform ɗin da na sojoji suke amfani, suke nuna kamar su sojojin ne na ƙasa, amma kuma ba ainihin sojojin ba ne na ƙasa, na jabu ne. Saboda haka wannan wani abu ne wanda yake hukumar soja ya kamata ta ɗauki mataki na bambance uniform ɗinta, wanda in ka gani ka san su ne, in kuma ka ga wanda ba su ɗin ba ne za ka iya ganewa.
Har ila yau hukumar ta EFCC ta ce ta kama sojan gonan da wasu takardu ɗauke da sa hannun shugaban kasa Muhammadu Buhari na jabu, wanda ake amfani da su wajen yaudara kuma damfarar mutane. Haka kuma an samu wasu manyan bindigogi guda shida da harsasai tare da wanda aka kama. Wannan dai ba shine karan farko ba da hukumar ta EFCC ke kama mutane da ke sojan gona na manyan jami'an gwamnati ko hukumomi da sunan damfaran 'yan Najeriya har ma da 'yan ƙasashen waje. Babangida Firamare Amurka daga Najeriya.
A gaida Babangida Jibrin, yanzu kuma ga Muhammad Awal Garba da rahoto na musamman.
Al'umman ƙasar Jamhuriyar Kamaru sun fara nuna fushinsu kan yadda shugaban ƙasar na Kamaru, Musta Paul Biya, yake sayan motoci na kawa domin sha'anin kansa, da ma yadda yake neman ganin cewa babu wani wanda zai iya masa magana a faɗin ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru. Motar da shugaban ƙasar da yake takawa a yanzu haka a nahiyar mu ta Afirka babu wani shugaba wanda yake shiganta. Mujalla da kuma jaridu da gidajen sadarwa na ƙasar Kamaru yanzu haka wannan maganganu ne suke ta ɗaukan hankalin al'umma, musamman a daidai wannan lokaci. Wannan ne yasa na tambayi Alhaji Garba, ɗaya daga cikin jagororin jami'ar RDPC ko CPDM ta shugaba Paul Biya, kuma mai fada aji a cikin ƙungiyar nan ta Serak ta uwar gidan shugaban ƙasar Chantal Biya, ga abin da ya ce.
Wannan magana da waɗansu 'yan jaridun Kamaru suke yi da shauransu na zancen motan da mai ƙasa ya saya na zirga-zirgansa, wannan ina cikin ƙa'idodin da mai ƙasa a cikin budget ɗinsa yake tsari ya sayi motan da ya ga dama wanda ya fi masa alheri.
Zancen cewa ya sayi mota wanda shi daga shi duk Afirka babu shi, wani kuɗi ne wannan na sayan mota ne. Da ba a yarda masa ya sayi mota, ai bai zai cire kuɗi haka ne sayi mota ba. Kamaru kuma ba ƙasa ba ce, ba matabbatarciyar ƙasa ba ce. Kamaru na da kuɗi, dole kuma mai ƙasan mu ya shiga abin da zai ka'idar, zai kamanci Kamaru, ya kamanci shugabanmu. Abin da za su gane kenan, don Allah ba ɗau satan kuɗin ya sai mota ba. Motar nan kuɗi ne wanda aka tanada ta na sayan masa mota wanda zai ji daɗi shi ma a ciki. In ya so mai ƙasa mai zuwa shi ma ya ji daɗi a ciki. Ba a sayan mota domin mutum don kanshi.
Shi ma Ismaila Muhammad a matsayinsa na matashi a ƙasar Kamaru ya yi mini ƙarin haske kan irin waɗannan abubuwan da suke faruwa na cece kuce da ake yi a wannan lokacin.
Babu mamaki ba ne a ce talakawa sun yi korafi kan cewa shugaban ƙasa ya cire maƙudan kuɗi, musamman wannan lokaci na matsin tattalin arziki, ya ce sababbin motoci kuma manya, ba kowane iri ba. Amma kuma kada mu manta, muka waiwaya baya za mu fahimci cewa tsawon kusan shekara 30 shugaban ƙasa Paul Biya da tsofaffin motocin da Ahidjo ya bari yake amfani da su. Ƙasan da aka kai wani lokacin da ya fito ana bikin ƙasa, motan ta ɓaci, inda mu duka muna kallo a talabijin sojoji suka tura motan har aka kai inda za kai. Daga wani lokacin ne Paul Biya ya fara sayan motoci. To kaga ba don akwai talauci a ƙasa ba ne za manta cewa ƙasa akwai martaba, ƙasa da za a gina kuma da za a kare.
Haka zalika 'yan adawa ma ba ba su a baya ba wajen faɗin albarkacin bakin su kan wannan badakala da ke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru. Alhaji Aidanash, ɗaya daga cikin shugabanni na jam'iyyar SDF ta Ni John Fru Ndi wanda suke adawa da gwamnatin shugaba Biya, shi ma mana ƙarin haske kamar haka.
To a gaskiya dai a kowane lokaci wato su masu tafiyar da ƙasar nan, wato shugaban ƙasa da mukarraban shi, suna tabbatar da abin da muke faɗa a kowane lokaci. Wato dai ƙasan Kamaru ta kasance a yanzu haka wato ƙasa da ake bukatan kuɗi ƙwarai da gaske a takarda. Ana nuna muna cewa lallai kuwa ana bukatan kuɗi. Ka ka duba ka gani irin harajin da aka kakkara a doka tattalin arzikin da aka fitar a Disamba 2021. Wato abin mamaki shi aka ga cewa wato su waɗannan kuɗaɗen da ake tarawa a saka ma fadar shugaban ƙasa ba rage ko dala ciki ba. A kowane lokaci ina tunatar da ku cewa wato shugaban ƙasa, wato a fadar shi kaɗai, bayan albashin shi da albashin aikin fada, ana ajiye mishi kamar kuɗi sama da biliyar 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 nake faɗa a 57 da ake ajiyewa. Wato a kowane lokaci je iya yana da dama kashe biliyar 1 a sati. Wato kasan dai shekara guda ba sati sati mako 52 ba ne, to kaga je iya kashe sama da biliyar a sati. Amma kuma shi a maka matalakoki haraji, a maka musu haraji. To kaga sun sake tabbatarwa da irin motar nan da zaka fito da shi ka zo yayin da ɗan Kamaru da ke yake ci shinkafa, da ke yake cin nama, da ke yake samun ma ya sha ruwa mai sanyi, babu ruwa ba wuta a ƙasan Kamaru domin ana kukan cewa ba kuɗi. A kowane lokaci kai a ta adashi ma aka ce za sa mata haraji. Adashi dai da muke yi a anguwa ba za sa mata harajin, kace adashi shi ka biya haraji za ka ɗauka. Tukuna ka zo kana wasa da irin kuɗaɗe haka da irin mota haka, bayan wasan da aka yi da kuɗaɗe saboda kafa waɗannan filayen balon ɗin.
Shugaban hulɗa da al'umma na ƙungiyar nan ta kare hakkin adama na ƙasar Jamhuriyar Kamaru, Malam Bilyaminu Tukur, shi ma ya bayyana wa manema labarai irin yadda yanzu haka ake ɗaukan wannan al'amarin da shugaban ƙasar Jamhuriyar Kamaru ya yi. Sannan kuma waɗansu shugabanni na nahiyar Afirka su ma sukan yi irin waɗannan al'amura. Ga kaɗan daga cikin abin da ya ce.
A ni dai a nawa ganin gaskiya na san gwamnatin kasan Kamaru tana cin zarafin mu talakawa, saboda wato barna in kai nazari duk duniyan nan zaka samu ba kasan da ma'aikatan gwamnati sun fi 'yan kasuwa kuɗi sai a kasan Kamaru. Haka kuma misali ɗaya na farko da zaka duba shine shugaban kasan Kamaru, ka duba motan da yake hawa, mota ne wanda wato a duniyan nan duka sai an ɗiɗɗirga su ake samun irin shi. To kaga wannan barna ne, kuɗi kuma na talaka ne. Kasan Kamaru tun da take shekaru wajejen 40 da abu ita take biyan ma'aikatanta, ma'ana kuɗin da ake haɗawa, kuɗin wato haraji da sauransu, shi ake amfani da shi, saboda ba wata dukiya a ƙasan Kamaru da ake ɗiba a nan ake amfani da ita wanda take tafi da ƙasan. Dole kuɗaɗen haraji da kuɗaɗen takardu da shi ake juyawa. To ya zamanto shugaban ƙasa shi ya yi sama da faɗi da shi da wato gwamnatin shi da iyalansa akan wannan dukiyan. A gaskiya Abin bai dace ba, kuma an kai nazari zaka samu cewa da akwai zalunci da rashin kyautata a talakawa.
Alhaji Sabo shi ma ɗan jam'iyyar adawa ne na NRC masu neman ƙwace mulki ƙarfi da yaji a hannun shugaban ƙasar Jamhuriyar Kamaru Mustafiya, ga abin da yake faɗi a daidai wannan lokacin.
To Malam Awala, a tambayi maganan da kake na barnan kuɗin da Paul Biya yake da shi da gwamnatin shi. Wannan ba sabon abu bane. Ai gwamma ma a ce ya sayi mota mai tsada, zai iya cewa na security shi ne. Amma ka duba ka gani barnan kuɗi tun Kamer su suka kashe Kamer. Yana tsayin ya tafi kasan waje, yana tsayawa da jirgin saman transport da ake cire kujeru. Aka ce cire kujeru kawai a mayar da shi da su biro miliyar 1 ne haka mayarwa. Kuma zai ɗauki jirgin sama je zauna kwana 40 da haka yake. Aka yi ta yi da aka yi ta yi, yanzu da yake ba kuɗin wannan an samu da aka sayi masa jirgin saman nan. To bayan haka ka ga barnan da ministocin su suke, ka duba ka ga irin motocin da ministoci suke hawa a Kamaru. Kai simple maire da conseil municipal, ka ga matoci masu tsadan da suke, kasan ana barnan kuɗi a Kamaru. To menene matsayin mu MRC? Mu a wajen mun ka duba projet de société mu, wato abin da muke cewa mu da mun ɗauki mulki, abin da za mu yi magana daga gidajen ministoci zuwa motocin da suke hawa, zuwa yadda suke gyara bironsu kamar lungunansu, duk wannan barnan kuɗin da ake, in aka gaya maka nawa ake kamar take kashewa a kowane minista. Kowane minista in aka ɗora shi akan kujera yana da miliyon 60 na sefa. Wannan kwai na kaya ne, banda gyara gidan shi da za a yi, banda motan da za a bashi.
Masu magana dai suna cewa yau gare ka ne, gobe ga ɗan uwanka. Mama Awal Garba, Muryar Amurka, daga ƙasar Kamaru.
A gaida Awal Garba, kafin mu je ga shirinmu na gaba, mu shakata da wannan waƙa. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Wasanni a taƙaice.
Masana harkokin ƙwallon kafa a ƙasar Jamhuriyar Kamaru sun fara tofa albarkacin bakin su kan matsalolin allurar rigakafi wadda akan sanya shi tilas cewa sai kowa da kowa ya ɗauki wannan allurar kafin ya shiga filin ƙwallo domin ganin idanunsa irin yadda ake taka leda a ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru. Wannan ne ya hana filayen ƙwallon kafa cika makil a faɗin ƙasar, da ma yadda yanzu haka 'yan taka leda suke samun cikas da ma alƙalan wasanni waɗanda yanzu haka ake ganin cewa akwai waɗansu daga cikin su waɗanda waɗansu al'amura yake sanya su dimaucewa. Bamanga Sise ɗan ƙwallon kafa ne a ƙasar Jamhuriyar Kamaru, kuma sannan mai faɗa a jini a hukumar ƙwallon kafan ƙasar, ya yi mana ƙarin haske kan waɗansu matsaloli da ake fuskanta ɗaya bayan ɗaya a yayin da ake gudanar da wannan fafatawa na cin kofin nahiyar Afirka a ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru shekarar 2021 AFCON Total Energy a ƙasar ta Kamaru.
Daidai abin da zan iya fada akan wannan competition AFCON Cameroon 2021 da ta fara a ƙasan Cameroon menene? Wato muna fuskantar matsaloli da yawa a ƙasan Cameroon. Akwai matsaloli kamar matsalolin yin testing din COVID-19 da wato bakin da suka zo da yawa suna fuskantar wannan matsala. Da kyar da kyar suke samun wajen yin wato wannan testing din COVID-19. In sun samu ma wajen din, wato mutane na cike, ba ɗaukan su akan su baki ne, daidai dama a ɗauke su an san dama baki ne. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai ɗan matsalolin da ake fuskanta wato a wannan wasan da ya gani mutane ba su zuwa cikin stadium. Wato akwai matsaloli hakan nan, ba samun tikiti a wajen sayarwa. In ka duba manyan yan wato ƙasan Cameroon da suke sayar da tikiti sun ɗauki duk tikiti sun zauna a kai. Ƙananan masu son ball ba su samun tikiti. Na biyu kenan. Na uku kuma akwai matsaloli da yawa da CAF take fuskanta, kamar wato da muka samu dan busa a cikin ball Mali da Tunisia da ya tsayar da wasa lokaci bai kai ba. Mun samu kuma matsalolin da ba wato wakan Murtaniya da aka kasa. Duk wannan matsalolin din wato irin matsalolin da ake fuskanta ne. Kuma a yanzu hakan nan a masu team masu ball ba mu samu wato team hakan nan da ta buɗe wasa har wasa ya kyau kowa na jin daɗi ba. Za ka ce mini kasan Cameroon suna duka sun wuce, eh, suna duka sun wuce. Abubakar Vincent ya sa gol guda biyu huɗu, yana da kyau, amma har yanzu akwai matsaloli kama a tsakiya, akwai matsaloli a bayan da wato kasan Cameroon tana fuskanta. In bata gyara wannan matsaloli ba, mun muna tsoro mu yan faɗa ji da in Cameroon ta zo ta yi wasa, wato gari da ta san bol, gari mai tsari, za ta iya fita.
Muhammad Awal Garba, Muryar Amurka, daga ƙasar Kamaru.
To a gaida Awal Garba, yanzu kuma sai labarai a taƙaice.
To baballe, a taƙaice, jama'an ƙungiyar tarayyar Turai sun yi Allah wadai da harin kutsen yanar gizo na yau Juma'a kan ƙasar Ukraine, lamarin da ya kai ga rufe gwamnati da dandalin ayyukan yanar gizo na wucin gadi. Kano suka yi alkawari da amfani da ƙungiyar ta EU su taimaka wa ƙasar. Shafukan yanar gizo da ke ɗauke da sako da harsunan Ukraine da Rasha da kuma na Poland sun ce an fitar da wasu bayanan sirri a bainar jama'a. Wani ɓangaren saƙon na cewa, "Ku ji tsoro, ku jira ganin mafi muni." Ana sa ran wakilan gwamnatin mulkin sojan Myanmar za su kalubalanci halancin kotun ƙasa da ƙasa ta saurari zargin da ake yi wa ƙasar na aikata kisan ƙare dangi akan 'yan kabilar Rohingya marasa rinjayi a wata sabuwar shari'a da aka fara saurare a ranar 21 ga watan Fabrairu, in ji Anthony Janar ƙasar Gambia wanda ya shigar wa kotu da ƙaran yana faɗawa Reuters a yau Juma'a. An yi wani tsari mai inganci da za a fara sauraren shari'ar a ranar 21 ga watan Fabrairu shekarar 2022, in ji Anthony Janar na Gambia Dauda Jalo. A ƙarshe, a yau Juma'a Koriya ta Kudu ta ba da rahoton cewa Koriya ta Arewa ta kaddamar da makami da ake ganin ƙarin wasu makamai masu linzami ne na ballistic, gwajin makami na uku da Pyongyang ɗin ta yi a cikin wannan sabuwar shekara. Kaddamar wannan zuwa ne sa'o'i bayan kashedin ma'aikatar harkokin wajen Koriya ta Arewa akan ɗaukar tsauraran matakan soja ga takunkuman da Amurka ta ɗora mata game da gwaje-gwajen da ta yi a baya.
To masu sauraro, baki ɗaya abin da ya sauka kenan a cikin jerin shirin namu na yau, sai kuma gobe da safe idan Allah ya kai mu za ku ji wasu abokan aikinmu da wani sabon shirin da misalin ƙarfe 6 na safe agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wato ƙarfe 5 kenan agogon GMT da Ghana.
Yanzu a madadin Baba Yakubu Makeri da ya taya na gabatar da shirin da Julie Leathers Gresham da ta ba da umarni da ma injiniyan mu na yanzu, ni Muhammad Hafiz Baballe da na shirya kuma na gabatar nake cewa ku huta lafiya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.